أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل. أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمهتدي. أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل. أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل. قد كان خير مرسلي قبل الوجود الأول.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'ad, ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan wata mai albarka, watan Rabiul Awwal, watan haifuwan fiyayyen halitta, annabin tsira da aminci Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yana mai mana murna na shigowan wannan wata mai alfarma, watan da duk duniya ta san da ba watan da ya fi shi a wurin Allah. Wata ne wanda aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma wata ne wanda ya bambanta da sauran watanni, wanda mu a matsayinmu na 'yan ɗariƙa, alal haƙiƙa watan Ramadana tana da falala, amma mu wannan watan mun fi ɗaukaka ta, saboda watan Ramadana ta samu ɗaukaka ne da saukan Alƙur'ani a cikinta. To watan shi kuma Rabiul Awwal ta samu ɗaukaka ne saboda wanda ya zo da ƙur'anin a cikinta aka same shi. To in ba dan shi ba, da ba a san ƙur'ani ba. To saboda haka mu a matsayinmu na 'yan ɗariƙar Tijjaniya, ɗariƙar Faila Ibrahimiyya, muna ɗaukaka wannan wata fiye da yanda ake tsammani. Wata ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka haife shi, kuma tun a zamanin kafin zuwan musulunci kowa ya san da me da me wannan watan ya bambanta da sauran watanni. An ga abubuwan mamaki da suka faru a cikinsa. To kasancewan wannan watan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun same shi rahama ce a gare mu. To saboda haka shi yasa muke yin maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan watan, wato don a ƙara tunatar da mutane falala na samun annabin tsira da aminci su tabbata a gare shi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi da kanshi ya ce, la yu'minu ahadakum, ya ce imanin ɗayanku ba zai cika ba hatta akunu ahabba ilaihi, har sai na kasance ni na fi soyuwa a gare shi daga me min nafsihi wa malihi wan nasi ajma'i. Ya zamanto Annabi sallallahu alaihi wasallam shine abin so fiye da kanka, sai ka so shi fiye da iyayenka, sai ka so shi fiye da kuɗinka, sai ka so shi fiye da komai tukun imaninka zai cika. To kasancewar haka shi yasa mu ma muka ce wannan wata wata ne daban wanda za mu yi murna, bikin murnan haifuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ciki. Shi yasa ake yin maulidi. Kuma maulidi ba wani abu ba ne, za a taru ne a riƙa karanta tarihin fiyayyen halitta, ana karanta Alƙur'ani, ana yi masa waƙe-waƙe, ana masa ƙasidu, ana masa bege. Saboda ko a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu masu yi masa ƙasidu suna yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma manzon Allah bai hana ba. To daman kamar yadda muka sani a musulunci, sunna ta kasu kashi-kashi. Akwai maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai kuma ayyukansa, akwai kuma silent approval, wato abubuwan da ya ga ana yi bai hana ba. To wannan shi yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam tun a rayuwarsa ake yi, kuma bai taɓa hanawa a yi ba. To saboda haka wannan da shi muke kafa hujja, kuma muke nan muke ta nuna shauƙin mu ga son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa da zaran in an ce yau watan maulidi ya kama, To babu zama, kullum ko a ta ina muna kafa sifiku muna yin maulidi, bakinmu baya shiru har sai ranar da aka ce yau an fara Ramadana a dukkan faɗin duniya gabaki ɗaya. So saboda haka wannan wata ne mai alfarma, kuma wata ne na gasar nuna soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma a cikin wannan wata mukan yawaita alkhairai. Akwai waɗanda suke zuwa su prison su bayar da abubuwa a ‘yanta, a saki ‘yan prison. Akwai waɗanda suke tara kayayyakin sawa a je IDPs a rabar. Akwai waɗanda suke gudunmawa da kuɗinsu su bayar don saboda a yi maulidai a wurare daban-daban. So wannan wata ne na gasa na sari'u. To muna nan muna rige-rige kuma muna gasa, mu ga wannan ya fi wannan, wannan ya fi wannan, saboda mu ma mu zamanto cikin al'umma da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da su a ranar gobe kiyama. Saboda Allah ya riga ya ce mana mu ne khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Ba mu zama khaira ummatin ba sai dan da muka zamanto al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa muka zama khaira ummatin, wato mafi alheri, mafi ɗaukaka na mutane, na al'umma. Mu ne mutanen al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So saboda haka wannan lokaci ne wanda kowa zai fito, wajahidu bi amwalikum wa anfusikum. So ko mu yi jihadi, mu yi ƙoƙari mu yi gudunmawa da jikukkunanmu, ko kuma mu yi da kuɗaɗen aljihunmu. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace akan wannan abin da muke yi, ya sa da ikhlasi muke yin shi, kuma ya ba mu sabati a kai, mu tabbata kai, mu rayu a kai, kuma mu mutu akan soyayyen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ranar gobe kiyama Allah ya tashe mu a ƙarƙashin inuwar tutar Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saboda shine abin alfaharinmu. Kuma muna kira ga dukkan jama'a, da mai yin maulidi da wanda baya maulidi, ba sai ka yi maulidi ka nuna farin cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Kawai in ana yi ma ka ji daɗi, shi ma wani part ne na soyayya. So saboda haka shi son ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi ba kowa yake samu ba sai wanda Allah ya bashi. Mu muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa kowa dama, kuma ya ba mu iko, kuma ya ƙara ɗaukaka maulidi a ko'ina, lungu-lungu, gida-gida, ɗaki-ɗaki, alfarman shugaba sallallahu alaihi wasallam. Zan taƙaita a nan saboda lokaci, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala a matsayinmu na muridai na zawiyar Sheikh Abagwani, muna yi wa khalifanmu Sheikh Ibrahim Abagwani, Allah ya ƙara mishi lafiya, Allah ya ƙara mishi ƙarfin zuciya, don abin da yake yi wanda kullum yana da lafiya ma baya iya yi. Saboda haka wallahi a koyaushe yana ƙara mana zeal. In muka ga shi ma bai zauna ba, sai mu ce to mu kuma ai zama bai kama mu ba, tunda lafiyar mu ƙalau, ko ina muna shiga. Allah ya ba mu iko, kuma da addu'o'insu da lamuninsu, Allah ya ba mu iko mu yi abin da suke so, mu share musu hawaye, kuma shi ma Allah ya ƙara mishi lafiya, alfarman shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wa akhir da'wana alhamdulillah, wassalamu alaikum.
أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل. أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمهتدي، أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل. أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل. قد كان خير مرسلي قبل الوجود الأول.